Barka da zuwa tashar Taska. Danna subscribe.
'Yan gudun hijira sun yi barazana ga gwamnatin tarayyar Najeriya. 'Yan gudun hijira da ke zaune a sansaninsu na Kucigoro da kuma Durumi a birnin tarayya Abuja sun yi barazanar shiga ƙungiyar 'yan ta'addan Boko Haram idan har gwamnatin tarayya ta ci gaba da nuna soyayyarta ga tubabbun 'yan Boko Haram. Masu gudun hijirar sun yi wannan barazana ne a yayin wani taro mai taken kulawa da 'yan gudun hijira a Najeriya, wanda ya gudana a birnin tarayya Abuja, inda suka ce gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta damu da su ba a matsayinsu na 'yan gudun hijira. Ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar da ya fito daga sansaninsu da ke Kucigoro ya zargi gwamnatin tarayyar Najeriya da nuna son kai ta hanyar bawa tubabbun 'yan Boko Haram fifiko tare da watsi da su 'yan gudun hijira ba tare da kula da raunukan da ke jikinsu ba. Wani daga cikin 'yan gudun hijirar ya ce ya rasa mahaifinsa da mahaifiyarsa da kowa na danginsa da abokansa a sakamakon ta'addancin 'yan Boko Haram. Na damu matuƙa da na ji gwamnatin Najeriya za ta fara gyaran halin waɗanda ake kira tubabbun 'yan Boko Haram, amma an yi watsi da mu waɗanda ayyukan ta'addancinsu ya shafa. Idan haka ne, to mu ma za mu shiga ƙungiyar ta Boko Haram, ko mu ma gwamnatin ta karkato da akalarta a kanmu, in ji wani ɗan gudun hijira da ke sansaninsu a can Kucigoro, Abuja.